Kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri. A cikin wannan shiri namu na Matakin Nasara, wanda yake zuwa muku daga RM Hausa TV Abuja. Sunana Balaraba Muhammad, ne ce zan kasance a cikin wannan shiri namu mai albarka. A yau wannan shiri mai tattaki zuwa wannan babban kasuwa na kasuwan Kurmi, wanda wannan kasuwa na ɗaya daga cikin manyan kasuwanni na Afirka da kewaye ga baki ɗaya. Duba ga girman wannan babban kasuwa mai albarka, yau ga mu a ɓangaren wannan babban rumfa na Malam Rabi'u Muktar mai kayayyaki, abin da suka shafi kayayyakin Islamic, kayayyakin mata ne da dai sauran abubuwa da ba ga su nan dai kala kala. Amma masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka daga bakinka. Assalamu alaikum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Muktar Rabiu Usman, ana min laƙabi da Alaramma Muktar Rabiu Usman. Ina nan kasuwar Kurmi, layin gidan Jaja. Insha Allah in an zo an tambaya an ce gurin Alaramma Muktar, to a dainan kewayen mai sai da supplement, ma'ana da Islamic herbal, to ni kaɗai ne gaskiya. Sunana Alaramma Muktar Rabiu Usman. Abu na biyu shi kuma, kamar wannan rumfa da Hajiya ta ce babbar rumfa, to sanadi dai na mallakar ta abu biyu ne. A da ina kawo musu tallan shaddodi, to dai muna harkar arziki da su, har sanadi ya kai ga wani lokaci wani mai gidana, Alhaji Ma'azu Bagis, an kai mata hari da zummar a mallaka, da zummar a mallaka. To da dai Allah ya kaddara, ni dai ban taɓa maganar ba, shi da kansa ya ce aran ma samun kuɗin rumfata ta kaza. To ƙarshe dai na shawara da magabata suka ce ya kamata a mallaka. To ni wannan guri ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Ta haifi wasu don ba ma wata ba, bayan wannan ta haifi wasu ita wannan rumfa. Sannan hasali ma a sanda na mallake ta, gaskiya ko muhalli ban da shi, ta silarta na zo na samu muhalli. To dai a dai yanzu ko ga Sabon Gari su iyayen gidanmu diloli nan kasuwar Kurmi ne, insha Allah in dai ka ce aran ma Mukutar, in wani bai san shi ba wani zai san shi. Ana harkar mu'amalar arziki da jama'a, kuma mun ga amfanin wannan mu'amalar arziki da jama'a, kama da masu siye da masu siyarwa, waɗanda muke siya a gurinsu da kuma waɗanda suke zuwa su siya. Ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Tunda wani lokacin wata mawuciya za ta zo yi ta sai ƙaramin abu, sai ka ji jin daɗin mu'amalar ta ce to bara ta yi ƙoƙari ta haɗa ka da wasu. To wasu ma mu'amalar da ake ba za ka ce ta cinikayya ba ce, don an zama kamar 'yan uwa. To alhamdulillah. Akwai kuma mai gidana, maƙocina, Alhaji Baba mai abin duniya, mai gidanmu gaba ɗaya, tunda duk wani wanda yake nan area kabinal insan zamansa yake ko kai waye, idan yau ya ce ya tsaye da kai to ka tsaye. Shine Alhaji Baba mai abin duniya. Akwai Malam Ababakar M Abba, wanda ake wa lakabi da farin makoci. Akwai mai gida na Malam Nasiru mai almas, duk dai ana tare ana harkar arziki. Akwai su ɗan Dubai, su Alhaji Ɗanladi Jaja. A dai kuɗi Alhaji Ɗanladi Jaja shine babba, amma a shekaru da hura hanci da nuna an kai, sa Alhaji Baba mai abin duniya su na in ka zo ka gani sai ka ɗauka masu ne iyayen gida. Yawa, to alhamdulillah.
Kallo da sauraro za su so su ji wasu irin ɓangarorin supplement, wato kayayyaki kenan na gyaran jiki na mata. Ga sunan dai na gansu kala kala a cikin wannan shago, da sabulai da mayuka ake saidawa a wannan shago.
Dai duba ga yanayi na sanyi, akwai wannan abu da ake kira Royal Jelly by 360 and 360 pieces. Shi na shekara guda ne, akwai na shekara ɗaya, akwai kai na wata 2 by 100, akwai kuma by 60. Duk muna da su dai kaloli gwargwadon iko. Wannan duk wanda suke da complain ɓangaren glowing skin, insha Allah in dai wa'annan ana amfani da su, to ba ruwanki da shafin. Akwai gummies gummies mai 60 irin wa'annan L-glutathione ko collagen and glutathione, akwai by 30 ma, duk dai akwai su. Ɓangaren kuma su tighten, akwai su Rapid Wanita, gashi nan shi ma sananne ne. Akwai Fisona. Haka za ɓangaren infection akwai asali Rafat. Ga kuma waɗanda suke son ƙiba, akwai wannan abun da ake kira Daniel. To shi ma wannan dai duk ɓangaren infection, yon pel sananne ne. Insha Allah in dai an zo akwai su. In katan katan ne, in pieces pieces ne, duk mana yi, ba dai inda aka ba mu.
Akwai kuma oils, su turmeric oil, shi ma size uku ne. Akwai medium, wannan ƙanƙani ne, shine ƙarshe. Akwai kuma babba, shi ma akwai ɗan tsakiyarsa. Haka dai suke dai size size suma. Akwai kuma aloe vera, shi ma body lotion yana gyara jiki sosai. Wannan kuma na masha Allah oil suma. To subhanallah. Akwai kuma wannan feminine irin wannan, shi kuma ɓangaren enlarging. Ga wani sabo ma, shi ma oil ne, duk dai ana siya.
Ina iyaye mata, ina 'yan mata, ina zawarawa, ina uwar gida, ina amare, duk masu capacity, ku garzayo ku zo wannan rumfa na Malam Alaramma Rabi'u domin samun mayuka kala-kala na gyaran jiki ne, na hips ne, na nono ne, tablet ne na glowing, ga su nan dai kala-kala. Wani abin dai kuma sai an kira shi a namban waya. Kuma akwai maganin sa ƙiba, akwai maganin rage tumbi, duk dai nau'ikan magunguna na gyaran jiki ga baki ɗaya, babu irin nau'in da babu a cikin wannan rumfa mai albarka, kuma cikin farashi mai sauƙi, cikin inganci. Kuma ko da sari ne za ku yi, yana ba da sarin wa'annan kayayyaki, ga su nan kala-kala. Akwai miski masu kyau, akwai turaruka na mata, duk dai akwai, ga su na infection, duk dai abin da ya shafi matsalolin mata da sauran abubuwa, to ba abin da babu a nan. Kayan lalli ne, su ƙunshi ne, su rami, ba abin da babu a wannan rumfa mai albarka. Kuma akwai sirrika dai na mata, wanda wannan ba sai an yi bayani ba, aka ce sirrin mata, akwai magunguna na mata domin a zauna lafiya da mai gida, amarya da uwar gida a garzayo. Amare kuma masu son shiga daga ciki su zo a sisse kayayyakin gyaran jiki. Allah ya bada sa'a. To yanzu an rama, idan ana buƙatar lambobin wayanka da adireshin shagonka, masu kallo da sauraro za su so su ji.
Da an zo dai an ce akwai 091 38 088 66 sai 1. Insha Allah wannan su ne lambobin wayoyi da in dai an neme mu.
Masu kallo, kun je lambobin waya da Allah ramma ya ba da a nan ƙwarya faɗin Kano, ba ma a nan Kano ba, a duk jihohin da suke Najeriya. In aka kira wannan namba za a tura muku kayan magungunan ku cikin inganci da aminci kuma da kuma sauƙi da rahusa da yarda Allah. To kuma daga ƙarshe, wani fatan alkhairi zaka yi al'umma wannan kasuwa da kuma kwastomominka wanda kake mu'amala da su da kuma iyayen gidanka?
Sai ina wa kowa fatan alkhairi, musamman iyayen gidanmu, sakamakon suna yi mana wani karamci, tunda ko daga nan ko Sabon Gari ko ina ne na aika na ce a bani kaya, to ko da kuɗi ko ba kuɗi, insha Allah za a bani. Sannan kuma nakan ba da shawara ga mata masu ƙoƙarin yin sana'a. To gaskiya matakin rayuwa ba za ka taɓa kai shi ba sai ka yi haƙuri. In dai za ka yi haƙuri da yadda Allah kam labarin ma ya fi daɗi. Za ka ce abu kaza ya faru kuma ya zo ya wuce. Kamar yadda na faɗa miki, nan gurin da alaƙa na da shi na kawo musu tallan shadda su siya, haka dai muka yi ta mu'amala. To ashe ma wani ƙaddara na rayuwa zai kawo ni.
Kuma wani kira za ka yi yan uwanka matasa akan daina zaman banza da kuma takama an gama karatu ana nan ana jiran aikin gwamnati bata samu ba, akan kuma an goma sana'a kuma ƙanƙantarsa?
Gaskiyar magana, Allah ya ji kan marigayi shugaban ƙasa Baba Buhari. Wani lokaci da ya ce wa yawancin 'yan Najeriya ko kuma 'yan Arewa cima zaune, suka kasa fahimtarsa. To maganarsa fa tana kan hanya. Za ka ga mutum bai san shan wahala, to ba za ka taɓa kai ga nasara ba sai ka sha wahala, in dai tabbatacciya kake so. In kuma garaje kake, nan da nan za ka cimma manufarka, amma kam sai an dawo baya. To ala halin da daidai yadda ta kai ta kawo, a yi haƙuri, insha Allah wata ran sai labari. Matasa a tashi, a daina raina sana'a. A daina raina sana'a. Yanzu musamman ita wannan kasuwar tamu, yawancin attajiran in ka je kana hira da su, sai ka ji wasu sana'o'in ma da suka yi duk sai da raini. Su je kudancin ƙasa cikin ƙabilu su ba su kuɗi da zumma siyan kaya, wani lokacin ma su ce sun hana su kuɗin, kuma haka suka yi ta yi. Shi kuma sun zo duk wannan ci gaba an wuce, sai dai su baka labari. To Allah ka ba mu juriya.
Masu kallo da sauraro, kun daina firar mu ta kasance da Alaramma Rabi'u Muktar, mai kayayyaki na supplement, abin da suka shafi kayayyaki na gyaran jiki na mata da kuma inganta Fata da dai sauran abubuwa da dai duk gasu nan ya lissafo su a wannan fira tamu. A garzayo, a garzayo, a zo a sisi wa'innan kayayyaki cikin sauƙi da rahusa. Kallo da sauraro, bayan mun gama tattaunawa da Alaramma Rabi'u Muktar mai kayayyaki na supplement, yanzu kuma ga ɗaya daga cikin manyan kwastomomin sa, wata hajiya wanda ta zo, ga kaya nan dai a gabanta, wanda ta zo sari, kamar inda na gaya wa mata siyan ɗaɗɗaya ko sari, duk wanda kake buƙata akwai shi a wannan rumfa mai albarka. Hajiya, masu kalluwa so su ji sunanki daga baki.
Assalamu alaikum, sunana Wasila Abdullahi Yunusa, na zo daga ƙaramar hukumar Tudun Wada Ɗan Kade. Ni kwastoma ce a hannun a gurin Alhaji Rabi Mukhtar, kuma gaskiya ina sayan supplement sosai, ina sayan mayukan gyaran jiki, sabulun gyaran jiki, duk wani abu da ya kamata dai a ce mace ta san kanta take tana amfani da shi tana gyara, to za ku same shi a wannan rumfa ko kuma ku same shi a gurin dilolinsa, domin yana da diloli da yawa, yana kuma da customers da yawa. To ni ma ina ɗaya daga cikin customer ɗin shi daga jihohi, daga nahiya, daga ƙasashe. Alhaji Alarama Rabi Mukhtar ya yi ƙaurin suna sosai a gurin kawo muku kayayyaki na gyara. In dai mace ta san kanta, to ya kamata ta ziyarci wannan shago.
Wani kira zaki wa 'yan uwan mata wanda suke zaune ba sa gyara a wannan zamani da aka samu ci gaba?
Gaskiya abin da zan yi kira ga shi shine, mata gaskiya ku tashi ku san kanku, ku san ku din wane ne. Ko mace gaskiya yar kwalliya ce, mace yar gyara ce. Dole ya kasance mace kina cikin gyara, kina cikin tsafta. Ba zai a ce wai dan kin yi haihu, kin yi haifa haifa, kin haifi yara, shikenan sai ki mai da kanki baya ko a gurin miji ko a sauran kawaye. Ba haka ake ba. Ko da yaushe mace ita a cikin gyara take, ko da yaushe gyaran ciki da waje shine mace fi sabilillahi. Ko a cikin kawayenki ko a ina ne zaki kasance kin fita daban. Shi yasa nake cewa mata inda za su gyara, inda kin san kanki, to gaskiya ke ce mai capacity.
Masu kallo da sauraro, ina fata yan uwana mata masu capacity, zawarawa ne, yan mata ne, mata aure, sun ji wannan faɗakarwa na ita wannan hajja. To mun gode, Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya bada sa'a wa'annan kayayyaki da aka sara.